Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Mabuɗin Alkhairi, inda ni Umi Idris Usman zan jagoranta shirin a taƙaice. A yau muna tare da babban malami fitacce, wato Sheikh Muhammad Muktar Mama, inda ya yi fashin baki akan lamuran alamomin Lailatul Qadri da kuma falala goma ƙarshe. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله، وما بكم من نعمة فمن الله، وما توفيقي إلا بالله، وسلامان على رسول الله، ما قال عبد رضي الله. Bayan haka, 'yan uwa masu jinmu da sauraronmu a wannan gida na TV na Eagle 24, ne mana sallama ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da haɗuwa a wannan munasaba mai albarka ta wannan wata mai girma, watan azumin Ramadan. A matashiyar maganar da za mu yi a wannan ainihin mazauni a yanzu, 'yan uwa, shine abin da ya shafi magana akan matsayin daren Lailatul Qadri. A daren Lailatul Qadri dare ne wanda yake mai girma, wani dare ne wanda Allah ya yi baiwa da shi ga al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda babu wata al'umma da Allah ya bawa wannan dare face al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kuma su ma Allah ya ba su ne domin girmamawa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A wannan dare na Lailatul Qadari an ambace shi da wannan suna cewa Lailatul Qadri, ma'ana dare ma'abocin girma, dare wanda yake mai girma, mai daraja, dare maɗaukaki. Ba don komai ba, saboda irin abin da Allah ya tara na falala ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda yake cikin wannan dare, wanda bayanin wannan fadala za ta zo gaban Allah yadda. Wasu malaman kuma suna cewa an kira shi da Lailatul Qadri, ma'ana daren gwargwaje al'amura, domin a daren ne Allah subhanahu ta'ala yake gwargwaje al'amura na ajiljila da arziki da shauran abubuwa da suka rataya da ainihin halitta, wanda Allah yake miƙa shi zuwa ga mala'iku, kuma su kuma waɗanda suke mudabbirati amran da Allah ya faɗa, to kuma su zama sun gwargwaje wannan al'amari, suna sakinsa a cikin al'umma. Wannan shine dalilin da ya sa aka ambaci wannan dare da ainihin Lailatul Qadari. Wannan dare Allah ya girmama lamarinsa a cikin Alkur'ani, don haka sura masu kunda guda Allah subhanahu ta'ala ya saukar wadda ta bayani akan wannan dare, wadda ake kira wato Suratul Qadri. Allah subhanahu ta'ala yana faɗa a cikin Alkur'ani: bismillahir rahmanir rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadri, wama adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alf shahr, tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salamun hiya hatta matla'il fajr. Wannan sura ita ce surar da gabaki ɗaya ta bayani akan daren Lailatul Qadri da kuma matsayin wannan dare, wanda Ubangiji subhanahu ta'ala ya bayyana wa halitta cewa hatta Alqur'ani Allah ya saukar da shi a wannan dare na Lailatul Qadari. Saboda girman daren, Allah yake ɓance shi da saukar da Alqur'ani a cikinsa. Sannan Allah ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam girman wannan dare da cewa wa ma adraka ma Lailatul Qadri, wanda malaman tafsiri suka ce wannan Allah yana girmama sha'anin ne, kamar ka ce kai, Lailatul Qadri ka san ta kuwa? To ai.
Ai ko in baka santa ba, ita ce kaza, ita ce kaza. To wannan shi yasa Allah ya ƙara cewa wa ma adraka ma lailatul qadri. To sai Allah ya bayyana girman nata, sai Allah ya ce lailatul qadri khairu min alfi shahr. Allah ya ce daren nan na lailatul qadri ya fi wata 1000, wato yin ibada, dacewa da yin ibada a cikinsa ya fi yin ibada a wata 1000, saboda matsayin daren, saboda irin darajar daren, saboda irin bonanzar rahama da Allah subhanahu ta'ala yake yi a wannan dare. Isa malamai na tafsiri, Allah ya ƙara da gare su, suke cewa wannan sura tana da sauka guda biyu, ta sauka ta kuma ƙara sauka, ba don komai ba don Allah ya faɗakar da halitta a bisa ƙarin ɗaukakar darajar wannan dare na Lailatul Qadri, wanda Allah subhanahu ta'ala ya ba wa al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan dare sakamakon Annabi sallallahu alaihi wasallama an kissanta masa wani bawan Allah daga cikin al'ummatan da suka gabace mu ya ɗauki makami a wuyayensa ya yi yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah har wato ainihin wata 1000. To sai manzo Allah sallama sai ya burci wannan ga al'ummarsa, yake cewa ya Ubangiji, ni al'ummata ka sanya su masu gajeren rayuwa ce, mana ba su da tsayin rai. To kuma ga su waɗannan al'umma su Allah ya ba su tsayin ran da har ma a ce ga mutum a wani aiki kawai yayi wata 1000 yana yin sa. To saboda haka sai manzo Allah ya burci wannan, ya burin wannan ga al'umma ta sa. To sai Allah subhanahu wataala, tunda mu ba tsayin za a ba mu irin nasu ba, a ce mutum ya rayu shekara 1000, a ce mutum ya rayu shekara ɗaruruwa, to mu kuwa shekarunmu ba shige 60 au 70 ba. To amma sai Allah ya mana wata baiwa da wani dare mai girma wanda idan kai ibada ka dace da wannan dare, to ka sami irin abin da waɗancan masu tsayin shekarun suka samu. Domin shi kansa daren Lailatul Qadr ɗin nan, wato dacewa da yin ibada a cikinsa, wannan dare dubun da Allah ya faɗa shine ya daidai da shekara 83 da wata 4. To kaga in ma shekarun naka kai bai shige 60 70 ba, to wannan ibada a wannan daren guda ɗaya ya yi daidai da shekara 83, wanda ba dole ka kai waɗannan shekaru ba. To wannan Allah ya wa al'ummar manzala sama baiwa ne da wannan dare domin su tashi su zage dantse su yi ibada, domin ina daga cikin wato lokuta na alkhairai da Allah subhanahu ta'ala ya ba su domin ya jibin ya ninninka musu ladan ayyukansu. Domin wannan dare na Lailatul Qadari ba wai a ainihin shekara ɗaya yake ba. In Allah ya sa ka dace da yin ibada a wannan dare a wannan shekara, to ka sami ibadar shekara 83 da wata 4. Idan wata shekara ka dace da yin ibada cikinsa, ka kuma samun ibadar shekara 83 da wata 4 ɗin nan. To saboda haka iya tsawon shekarun da Allah ya raya ka kake ƙoƙarin neman wannan dare a ciki, to iya shekarun da kake samu kenan shekara 83 da wata 4. So adadin waɗannan shekaru da kai kana neman sa, kana dacewa da shi a cikin wannan shekaru ɗin. To don haka Allah subhanahu wataala ya yi wannan ne hikima ta sa cewa mu masu gajerun rayuka ne, masu ba mu da tsayin rayuwa irin al'ummar da suka gabace mu, amma wannan dare zai sa mu yi ibada da za mu iya cimma waɗancan al'ummatai da suka gabace al'ummar nan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A har ila yau yan uwa, wannan dare na Lailatul Qadari ina nan a kowace shekara a kuma kowane wata na Ramadanu. Ba wai kamar yadda wasu suke zata cewa ai wannan dare na Ramadanu, a wannan dare na Lailatul Qadari yana nan amma yanzu an ɗauke shi. Duba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sama yake ga sabonsa ya ce harajtu li uallimukum bi lailatul qadri fatalaha fulanun wa fulanun farufi'at. Manzon Allah ya ce na fito ne yanzu nan domin in ba ku labari da daren Lailatul Qadri, amma sai wane da wane da wane sai suka yi husuma, to sai aka ɗauke ta. To wannan cewa an ɗauke daren, sai wasu suke zaton cewa a'a shikenan an ɗauke daren baki ɗaya kenan, yanzu babu daren Lailatul Qadri.
To ba haka wannan hadisi yake nufi ba, cewa farufi'at sai aka ɗauke ta ayinin nata, tunda da manzon Allah ayyanawa zai yi, ya ce rana ta kaza a goma na kaza, a goman ƙarshe ko a goma na kaza, a sa'a ta kaza, to wannan shine lokacin da Lailatul Qadr din. To wannan ta'ayinin da manzon Allah zai yi sai aka ɗauke, sai aka mantar da shi wannan. Saboda haka sai manzon Allah ce to amma dai ku neme ta a cikin watan Ramadanu, kuma a watan Ramadanu ma a ainihin goma na ƙarshe, kuma a goma na ƙarshe ma a neme ta a cikin wutiri, wato mara. Manzala ya ce ku neme ta a cikin tara da ta wanzu, da ainihin bakwai da ta wanzu, da biyar da ta wanzu, uku da ta wanzu, da kuma ainihin wato 11, tara da ɗaya da ta wanzu. Wa za ku neme ta a cikin 21, 23, 25, 27 da kuma 29. Wato wannan shine mara kenan na goman ƙarshe. To saboda haka Lailatul Qadr yana nan dai a goman ƙarshe, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ayyana ya ce 21 ba, bai ce a 23 ba ne, sai ya ce wannan aka ɗauke ta a yinin nata, amma ku neme ta dai ko ma dai mai aine ne, tana cikin goman ƙarshe na Ramadanu, kuma tana cikin waɗannan kwanuka waɗanda suke mara. To da haka Lailatul Qadr yana nan, sai a dage a neme shi a cikin wannan goma ta ƙarshe, kuma musamman ma a cikin wannan mara da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Yasa manzo Allah sama yake cewa man kana mutahariyaha falyataharraha fil ashr al awakir. Duk wanda ya zama mai ƙoƙarin kardadan Lailatul Qadr ne, to yayi kardaje ta a cikin goman ƙarshe na ainihin Ramadanu, kuma ya neme ta a cikin wannan wuturi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. To saboda haka ƴan uwa, wannan dare ina nan har ila har yanzu, kuma a kowace irin shekara, hatta wannan shekarar, wannan dare na Lailatul Qadr yana nan, yana nan a cikin goman ƙarshen nan, kuma ina nan a cikin marar nan da manzo Allah sama ya faɗa. Illa iyaka ne marar ba a san wace ce ba, sawa'un 21 ne, 23 ne, 25 ɗin ne, ko 27 ne, ko 29 ne. Illa dai malamai mafiya yawansu sun rinjayar da cewa an fi ƙarfafa zaton daren nan na Lailatul Qadri a cikin 27 ga Ramadan, shine 27. An fi ƙarfafa zatonsa, ba kuma don komai ba saboda dogara da wasu hadisai ingantattu waɗanda suka bayyana haka, wanda a cikin sahabban manzo Allah ya ƙara masa yadda, wanda shi da kansa ma yake cewa, ya ce ni wallahi na ma san daren, ya ce ba kuma wani dare ba ne face dare ne na ainihin 27. To ya akwai irin waɗannan hadisai, kuma akwai maganganu na bayan Allah da yawa waɗanda Allah ya ba su dacewa da wannan dare. To kuma galibi sai kaga ya dace a cikin daren 27 ɗin, kamar yadda wani sahabi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa an masa wata ishara wadda aka bayyana masa kamar wannan daren, ya yi mafarki a wannan dare. Sai manzan Allah yake cewa da su, ina ganin mafarkin nan naku ya dace da 27. To wanda duk waɗannan suka nuna cewa ashe ana ƙarfafa zaton wannan dare a daren 27, wanda hatta malamai na ishara daga cikin manya-manyan malamai na sufaye su ma sun ce akwai ishara da ɗifiya ma hatta a cikin wannan sura da Allah ya bayyana wannan girma na wannan dare na Lailatul Qadri, cewa idan muka ɗauki ita wannan sura ta Suratul Qadri, za mu ga tana da kalmomi guda 30. Kaga adadin kwanakin Ramadanu, kalmar surar kalma 30 ne, wannan kuma 30 shi daidai da kwanakin Ramadanu in ya cika. To a cikin wannan sura akwai wata ishara da Allah ya yi, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa salamun hiya. To hiya a larabci ana nufin ita. Suka ce to wannan kalma ta hiya, in aka kirgo kalmomin tun daga farko zuwa kanta, za a ga ita ce kalma ta 27, wanda wannan ya nuna kenan a ce ta hanyar ishara ma daren 27 hiya ita ake zaton mu cewa ita ce daren nan na Lailatul Qadri.
Ce kuma ga har ila yau kuma akwai wata kuma ƙarin wata isharar daban, shine idan an duba cikin surar za ga Allah ya ambaci Lailatul Qadri har sau uku. Lailatul Qadri, inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, kaga an ambaci Lailatul Qadri. Wa ma adraka ma Lailatul Qadri, kaga Lailatul Qadri ta fito. Lailatul Qadri khairun min alf shahr, kaga Lailatul Qadri ta fito. Saboda haka Allah ya ambaci Lailatul Qadri sau uku. To in ka ɗauki kalmar Lailatul Qadri in ka rubuta za ka samu harfai tara ne, harfai tara ne a kowace Lailatul Qadri. To Allah ya ambace ta so uku, tara so uku zai baka 27. To wannan sai ya kuma nuna cewa dai ashe wannan dai dare da ake zaton ma ko aka fi zaton ma cewa shine Lailatul Qadri, shine dai daren nan na ainihin 27. To don haka Allah subhanahu wataala ya ɓoye wannan dare ne kamar inda dama hikimar Allah ta gudana cikin ɓoye wasu al'amura saboda hikima ta Allah. Ubangiji subhanahu wataala ya ɓoye salatul wusta, wato sallah mafificiya da Allah ya faɗa, wanda Allah ya ce hafizu ala salawati wa salatul wusta, ba don komai ba saboda a kiyaye dukkanin salloli. Kamar yadda Allah ya kiyaye ismullahi azam, sunan Allah mai girma wanda an roki Allah da shi Allah yakan amsa a cikin sunayensa. To Allah ya ɓoye wannan suna ba don komai ba don a roƙi Allah da dukkanin sunayen nasa. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye yaddarsa a cikin biyayyarsa ba don komai ba don bawa ya kwaɗayi a cikin dukkanin nau'o'in ɗa'ar Allah, kowanne bai san a ina za a dace ba. Kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye fushinsa a cikin saɓansa don bayansa su tsautu gabanin saɓa masa. Kamar yadda Allah ya ɓoye waliyinsa a cikin muminai ba don komai ba don a kyautata zato ga dukkanin muminai. Kamar yadda Allah ya ɓoye sa'atul ijaba, wata sa'a mai tsada da take cikin ranar Juma'a, wanda manzo Allah ya ce babu wani bawa da mumini zai dace da ita yana mai roƙon Allah face Allah ya amsa masa. To Allah ya ɓoye ta ba don komai ba saboda a roƙi Allah a cikin dukkanin sa'o'in nan na Juma'a din. To kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye alƙiyama ba ta zo ba ba don komai ba saboda mutum ya tanadi, a ji tsoro, a yi tanadi gare ta har abada. To haka nan shi ma Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye wannan dare na Lailatul Qadri ba don komai ba saboda rayi su tsaya goman nan na ƙarshe baki ɗaya a ga cewa an ribace shi da ibada da qiyamul laili da abin da ya shafi karatu na Alƙur'ani da ainihin kwaɗayin ayyuka na alkhairi waɗanda za su kusanta bayi zuwa ga Allah, na abin da ya shafi sadaka da ainihin sadar da zumunci da ainihin kwaɗayi cikin duk abin da Allah subhanahu ta'ala zai farin ciki da wannan. Yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, a yawaita zikiri ne, yawaita istighfari da dukkanin waɗannan a'malul khairat wanda ayyuka ne na alkhairai waɗanda su ne suke kusanta bayi zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Domin Ubangiji subhanahu ta'ala yana da baye-baye masu yawa, yana da baye-baye masu yawa a cikin waɗannan darare, kuma wanda darare su ne dararen da Allah subhanahu ta'ala yake yanta bayinsa fiye da inda yake yantawa a farkon watan. Domin tun daga Ramadanu, tun daga shiga Ramadanu, Allah subhanahu ta'ala yana yanta bayinsa, yana yantawa, yana yantawa. To da goman ƙarshe ta shigo, to sai kuma a dinka doubling ɗin waɗanda aka yanta, adadin waɗanda aka yanta a baya a kowane dare sai a yanta wato ainihin ninkin waɗanda aka yanta a baya. To saboda haka waɗannan darare, yan uwa, ba darare ne na bacci ba, darare ne na zage dantse. Ya zo a cikin hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance idza da halal ashar al-awakiru ay qaza ahlihi wa shadda mizara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tashi iyalinsa, ma'ana dan ya nuna cewa ba wannan fa lokaci ne da za su yi bacci ba, su tsaya a nemi wannan garaɓasa da Allah subhanahu wataala yake bayarwa ga bayinsa, da wannan irin gafara da Allah yake bayinsa, da wannan rahama da Allah subhanahu wataala yake sokarwa. Sannan shi kuma manzo sallama yakan zage, wato yakan daure kwarjallansa, wanda ana cewa kinaya ce na wato ainihin karanta kusantar iyali, ko kuma a'a zage dantse wato wajen ninka ibadar, tare da cewa mun san manzo sallama dai yana tsayuwar dare har sai diga-digansa ta ainihin wato kukumbura. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama tare da haka, to a Ramadanu ninkawa yake yi, kamar yadda yake ninka kyautarsa. Manzo sallama ya kasance Kyauta, mai kyauta ne, mai kyauta, mai kyauta, mai sakin hannu, sallallahu alaihi wasallama. Amma idan wannan wata ya zo ko kuma wannan lokaci, Annabi sallama yakan zama karihil mursala, kamar iska a basaki wajen wato ninninka kyautar da yake yi. Don haka dai a taƙaice, yan uwa, lalle mu tsaya mu ribaci waɗannan kwanuka, mu ribaci wannan dare. Ba lokaci ne na sake ba, ba lokaci ne na bacci ba, lokaci ne wanda Allah subhanahu ta'ala yake neman bayinsa. Gashi nan ya saki abin, Allah yana sake shi, yana bonanzarsa. Gashi nan ko ina Allah ya saka, nema yake yi masu nema su nema domin ya basu. Haka nan ya inganta cikin hadisi na Asina Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa, ya Rasulullahi, idan na dace da wannan dare na ga Lailatul Qadari, me zan faɗa? Manzo Allah sallama yake cewa, yace: "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Saboda haka wannan ita ce addu'ar da ake so a yawaita, yan uwa, a waɗannan darare guda 10 na ƙarshe, domin ba addu'a ce wadda ta yi shimulin abubuwa masu yawa. Neman afuwa ta Allah subhanahu wataala, wanda shine riba ta rayuwa dukkanin ɗan adam. In ya samu wannan, to ya samu garaɓasar abin da ake nema a rayuwa. Sannan kuma shi wannan dare ba wai wata alama ce wadda za a ganta wata daban ba, kamar inda wasu ke faɗa cewa za a kaza ga a'a. Babban abin da ya inganta cewa malamai suka ce wannan dare za a samu dare ne wanda yake mai nutsuwa, sannan kuma za a samu ranarsa ba ta da zafi da yawa, sannan za a samu ƙarancin hayaniya a cikin wannan darare, musamman ma abin da ya shafi haushin karnuka. To za a ji daren ina da girman da ba za a ji duk irin waɗannan abubuwa ba. To wannan ina daga cikin abubuwa waɗanda malamai suka ambata cewa ina daga cikin irin alama cewa daren Lailatul Qadrin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani sahabinsa yayi, wato manzo Allah sama ya ce yayi mafarki ya gan shi yana mai sujjada a cikin ruwa da laka. Sai kuma ya dace da wannan dare na 27, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai gashi yana sallar asubahi a masallacinsa, aka yi ruwa, ruwa ijika masallaci, sai ga manzo Allah ina sujjada a cikin ruwa da lakan nan. Saboda haka to waɗannan kaga garin yayi zama mai sanyi kenan, gashi an yi ruwa, an samu ɗumi, an samu wato sanyin gari. To sun ce ina da cikin irin waɗannan alamu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala dai Allah ya dace da mu da waɗannan darare, Allah ya dace. Babban dai abin da ake nema, yan uwa, a dai tsaya a ribaci dararen baki ɗaya. Sai da ka koma a wanne ne dai, a kowace rana ce, in Allah ya sa ka dage kai ibada a goman ƙarshe ɗin nan, to an dai dace da shi. Allah ya sa mu dace, Allah ya karɓa mana. To muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya ba mu dacewa da wannan dare, kuma Allah ya ba mu albarkar wannan darare masu albarka. Allah kuma ya ƙara albarka gare mu. Allah ya yi mana duk wata damuwar mu a ƙasar mu. Wannan gida na wannan gidan TV na Eagle 24, muna masa addu'a Allah ya ɗaukaka shi, Allah ya taimaki ma'aikatansa, kuma Allah ya taimaka mana, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya maimaita mana, Allah ya ƙara maimaita mana. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha al-azim li lakum wa lisa'il mu'minina wastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Duka duka kenan a wannan rana abinda muka kawo muku kenan, wanda malam ya fashin baki akan falala da kuma alamomin Lailatul Qadar. Sai ku tara da mu a cikin sabon shirinmu insha Allah. Wannan gida na Eagle 24 zai ci gaba da kawo muku shirye-shirye na musulunci insha Allah. Ni da na gabatar, Ummi Idris Usman Kasaita, nake cewa mu sha ruwa lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.